Sa mun mamaki.
Duk da cewa ana samun kuɗi da yawa.
Ba shi akwai harkokin da suke nan suna neman sun ga harkokin dama, suna neman su janye su da sunan malamai suna da yawa. To kaga irin al'amari da muke ciki kenan. Wayannan mutanen da suke ciyamomi na ƙananan hukumomi yanzu, dukkan su primary school suka na FCT, ba wanda ya je kasa waje ya karatu, ba kowa inda yanzu duk ya'yan talaka ne. Amma yadda yake shi mutum in zai ma dan wani mugunta, ba zai damu ba, ba zai damu ba. Don yanzu ana lokacin siyasa ne, kuma su ne suke neman matsayin siyasa, amma su ne za su ce mana su suna da other developmental project, akwai wasu ayyuka wanda su suke so su yi. Kenan ilimi ba development ba ne.
A'a, to
Biyan kuɗin malaman makaranta ba development ba ne.
To
Ana gani kamar aka biya malaman makaranta za su ci kuɗi a banza wofi ne ko?
Comrade Abdullahi Muhammad Shafa, ai ashe ai kuna da makami a hannunku, tunda an kusa yin zaɓe a cikin wata 5 nan gaba za a yi zaɓen ƙananan hukumi.
Insha Allah mun kuma fara gaya ma mutane, duk wanda ciyaman wanda bai muku abu alheri ba, kada a zaɓe shi, a zaɓi wanda aka ga za su mana abin kirki. Don ba mutum ya zai lallace ka ka zaɓe shi, ya juya baya kuma ya kafa maka wuka baya ba.